Kai, kai, ya ne?
Bako ne.
Bako? Daga ina?
Daga Fanshekara, garin wuta da injin fitila.
Fanshekara.
Eh.
In dai za ka bar sirikin nan naka a nan gidan, to ka san da biyu ya zo. Wannan tagoman kayi na ɗaya, kayi na biyu, kayi na uku, to in kai na hudun Allah da ya auna ka waje ya kore ka.
Gentle and ladies man, our business is a busy. The randomly adventurous composer, nobody can challenge this. It's I need tea time, nobody can challenge this.
Tasara.
Let us start from where do we stop last time, okay?
Simplicity.
Tafiyar wani tashin wani, rushewar wani ɗakawar wani ci.
1977, Alhaji, ina ɗaya daga cikin ɗaliban da aka kai Ingila. Aka rasa wanda zai magana da ba sauran Ingila baki da baki. Wanda ake ta ne mutu na wuta. Sai ni Alhaji muka zauna muka yi magana baki da baki da ita.
The reason why we are here.
Hello. Hello, MTN and Glo.
Nazarin yau yakan haifar da tunanin gobe mai kyau. Karkare na kaɗan, wataƙil babban tana gab da zuwa.
Wani wani baba.
Baba. Ai ne haka? Ni ne. Kai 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 da diya mu da kuɗi.
Ah.
Dole kai ne babba.
Ah, kai ne babba.
Ƙauye zai koma ya je in nemi mafita.
Ajiye shekaru za mu yi gaba ɗaya gidan nan mu koma makaranta.
Raina kama takenta yakan zama abin ban al'ajabi da ban mamaki duka cikin wannan shiri mai taken Kwana da Wuni.
Daga ina?
Na raka wani aljani kai niƙa ne bangon duniya.
To.
Kwana da Wuni.
Kashe shi za a yi? Ga lala za a mai da shi.
A'a, banda.
Kwana da Wuni.
Tashi zaki ki bani guri. Ni zaki gurin gurin.
Makaho fa bai san ana ganin sa ba fa sai an taɓa shi.
Kwana da Wuni. Tsubbu cikin mugun makirci ya wadata cikin taskar Allah. Baya fahimtar yaran wani ya fi shi iyawa. Kwana da Wuni. Sabon shiri daga kamfanin AUK Entertainment.
Ina kuma za ka da jaka?
Wani mutum ne muka yi haɗu da shi a mafarki na jiya, ga wasu kuɗi zai bani ma'udai, zakka ce ya fitar.
Ka taɓa ganin mutum ya yi mafarki? A zahiri ya tashi ya karɓi abin?
Ke fa kika ce kin yi mafarki in auri Laure. Yo, in dai haka ne kwa ƙauyen nan muna asara da yawa. Kowa ya mafarki ya tashi ya tafi a talauce, to shi ya jawo.
A mai da ni buri boko kenan, to wallahi tallahi ba zai yi.
Kwana da Wuni, labari shiryawa Shir Awwal Uba Kwakwatawa. Kwana da Wuni, ba da umarni Ahmad E. Ɗorayi.
Ko da tsiya tsiya ni na san yadda zan yi in je in samu abin da nake so.
Kwana da Wuni.
Ki saki jikinki kamar tsimma a randa, ki rayu cikin jin daɗi da annashuwa. Ba wani shege da zai tsaye ya takura miki, sai abin da kike so shi zaki. Kin gan mu nan? Mu ma duk da haka muka fara, kuma muka daɗe cikin harkan nan. Saboda haka yanzu mu ko a jikinmu, ko ya kika ce?
Kwarai kuwa.
Uwar kowa ranki ya daɗe, Allah ya ja da zamani. Ina son ki kwantar da hankalinki. Kin ji?
Ni aure nake so.
Mene? Just. Au me? To bara in gaya miki, idan aure kike so sai dai ki koma gida ki je ki aure. Amma a nan Idan kika samu miji, sai dai ki kai shi gurin wani malami ya ɗaura miki aure. Kuma fa ba fa za ki samu mijin bane, kafin ki samu mijin sai kin saki jikinki, kin yadda kike so, sannan za ki samu miji.
A ai gaskiya kika faɗa uwar kowa. Ai gaskiya ta faɗa maki. Gaskiya uwar kowa ta faɗa maki. Ai kin sai ki gode wa Allah domin kin shigo bariki da kafar dama. Ai tun da na je na kicibis da ke a tasha, na ɗauko ki na kawo ki wajen uwar kowa ta karɓe ki hannu bibbiyu. To wallahi ki gode wa Allah don kin shigo a sa'a. Kin shigo da kafar dama a bariki. Don haka ki saki jikinki, ki sakata, ki wala, ki ci karenki babu babbaka, ki tawa shagare walle ɗinki.
Ato, wai ma menene sunanki?
Hafsa.
Daga yau sunanki ba Hafsa bace. Za a canza miki suna a nan gidan. Kin gama nan duka ba da sunayen mu muke amfani ba. Saboda kada wanda ya san mu a wani guri ya zo ya gan mu ya gane mu, shi sa muke ɓadda suna, ba ma ya mu faɗi sunan mu na gaskiya.
Wani suna kike son a canja miki?
Ni ma ban sani ba.
Ko ai sai ki zaɓan mata.
Bari mu gani wani suna ma ya kamata mu sa mata ne yau. Wani suna ne, wani suna ne? DJ Yar Gwal.
Shikenan ya ma dace da ita. Shikenan wallahi ya dace da ita.
Dan kika kuskura kika gaya ma wani sunanki na gaskiya, ki kika sani.
Ai ya fa amsan ma. DJ Yar Gwal fa kika ce. Yar Gwal fa. DJ Yar Gwal.
Yar gwalagwalai.
Kin ga nan ne ɗaki na. Ke ma nan gaba irin shi za a baki. Ki sakata ki wala. Kin ganni nan, nan nake cin kare na babu babbaka. Sai dai kullum ₦10 nake biya saboda tsohon nan mai gidan nan babu sani babu sabo. Wannan bugun kofan naki ne. Kin ga kin zo da asa'a daga zuwanki. Kin ga har an fara bibiyanki.
Ke iskan mota saka shi.
Ke tsoho na jiki. Ba ruwanki, sai ya bani kuɗi na, baki san me ya faru ba. Yawwa, baki san me ya faru ba. Wallahi sai ya biya ni kuɗi na tunda ba uwar shi ta sussuka ni ba.
Wai da magana kenan? Yo iskan mota ake kika jawo kanki. In dai Tanimu a Cibilis ne, duk macen da ke cikin gidan nan kowace ta san halin shi dan shi dan a Cibilis ne.
Ni iskan mota? Wallahi ki kiyaye ni, ba dai mace ba wallahi. To ya zo ƙarshe wallahi.
Rashin kunya ta isa haka nan. Saka mana riga.
Ban saki.
Na ce sakani.
Ban saki.
Sakani dan ubanki.
Ban saki.
Ba za ki sake ni ba.
Eh.
Wai kai, yaushe za ka fara tafiya da ni? Gaskiya ni na gaji da zama a gidan nan ni kaɗai, kuma idan ka tafi kewa nake yi.
Indo, direba ne fa ni. Kuma a direban nan muka haɗu da ke, har na san ki, har na kawo ki nan gurin. Sannan kuma sai na tafi da ke muna yawo a matsayin me? Duk inda muka je ana kallon mu, ba mutunci zuwa maka da kare. Indo, ki kwantar da hankalinki. Da a ce ni ma'aikaci ne mai zaman kansa, da sai na kama miki waje ki zauna. Amma ki kwantar da hankalinki, na kusa sama mana mafita.
Haka wannan lokacin ka ce idan ka dawo za a ɗaura mana aure, za ka yi wa limami magana a ɗaura mana aure. Amma har yanzu tun da ka dawo baka ƙara yi min maganar ba.
To ina so ki kwantar da hankalinki. Akwai shirin da nake yi kuma na kusa kammalawa, za a ɗaura mana aure da ke. So ki gaya min idan zan dawo me kike so in kawo miki?
Ni babu abin da nake so, kawai abin da nake so da kai shine ka dawo da wuri.
To shikenan, kar ki damu insha Allah. Da Allah kan na ga wannan takalman ki dan goggoge su. Kan ki fita ko ina.
Baba.
Yaya dai ƙawata? Wai yanzu bacci ke yi ne? Kin san fa akwai harka a hayin baya ko? Tashi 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 mu shirya, tashi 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 ki shirya da Allah. In kin gana a shirye nake. Ki kaɗai nake jira.
Yaya dai ƙawata?
Ba komai.
Ko dai mafarkin ne yake fara a gida?
Ya aka yi kika gane?
Duk mata masu zaman kansu tun sun yi wannan mafarkin mafarkin. Amma wata rana sai labari. Tashi, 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 tashi ki shirya. Ba ki gani nan na shirya ba. Tashi. Ana can ana jiran mu, ke ma kin sani.
Anya haka zan ci gaba da rayuwa a cikin gidan nan? Mutumin nan ya kawo ni ya ajiye ni kamar wata matarsa. Ya haɗa ni da wani akwati, ni ba aure na yake yi ba. Haka kawai. Yau rabon shi da zuwa gidan nan kusan sati 2. Wataƙila ma ya mutu, ina nan ina zaman jiran gawan shanu. Gaskiya bai kamata na ci gaba da zama a nan ba, gwara na ƙara gaba.
Lale ware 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 taro. Lale ware gaja. Ya aike da an zo turare. Ko taranda ba ruwa yake ne. Jama'a ga gishirin bikin mutan kafa. Yanzu ko an yi biki kasan mu yan bambai. Ku tabbata na ɗau shirin bikin.
Da Allah duba wannan gidan nan. Yadda ta zaƙe sai ka ce ranar ajanta. Ni ba na son mutum mai giggiwa da karambani fa.
Allah rabu da sakarci, burin ka Audu ba sani ya zaɓe ta sarauniya, kuma ba zai taɓa zaɓar ta ba. Wannan karo na shidda ne wanda bai zaɓe ta ba. Allah rabu da sakarci.
In babu rai rabo ya. Ana sarraja na murna turmin da kan guba. Ni mulkin duci ban yi to ba sai da lashe. Je ga ya marna mun riga zamance. Ga ɗan Hamzan shaho maganin kuyan kaji. Ɗan sirrajin shirwa na wuce ga ƙosai. Yau kun ga talala mai kaman sake. Ga bakon mai so wanda ba ya so. Wai na masu kuɗi na yanzu ga talla. To amma tallan lalla da ga tsada. Duk mai biɗan suna yaban kuɗi ce. Ni kuma mai yin bi duniya. Ni ba ni biɗan suna yanzu na riga na. Yau ni da kaina ne na zo ba zan sa. Wai la Umar Bashar kana faɗi.
Abba. Ah, mai kiɗa! Alhaji ya ce a dakata. Alhaji ya ɗingiso ya taho.
Ɗan Abba.
Na'am, Alhajin Allah.
A yau ranar nan ta yau.
Alhaji ya ce a yau ranar nan ta yau.
Yau za mu nuna abin da ake zaton ba za mu faɗa ba, kuma yau za mu faɗe shi.
Ya ce duk abin da yake zuciyarmu, ya ce za a nuna shi.
Kuma na ga an ce a yi kiɗa, a yi kiɗa, kai mai kiɗa kana mana wani kiɗan banza, kiɗan wofi. Saboda haka.
Alhaji ya ce saboda haka.
Idan ba za ka kaɗa mana ware gaja a wannan filin ba.
To kaji mai kiɗa ya ce in ba za ka iya ba, Alhaji ya tafiyansa shi da jakan kuɗin shi.
Alhaji Sabo Abba Kallo mai so. Umar yaro nauna gangara. Umar yaro nauna gangara. Na tuno Umar nauna gida bai. Alhaji Alruwa dan Uwairo. Alhaji Alruwa dan Uwairo. Baba Sale dan Uwairo. Mai ban tsoro Ali dan Uwairo. Na ɗan lawaya da Ali dan Uwairo.
Sannu ko aka maka ruwa ne, Alhaji?
Jan aiki.
Alhaji Muntari yana da amfani.
Na ga abin da sai a hankali.
Duk abubuwan da ake bincike gaba ɗaya kakaf. Na gane, na bawa kaina ne kawai, na bawa zuciya na, na san in tashi sanarwa kawai gaba ɗaya zan sani.
Godiya miki.
Ƙwarai kuwa.
Allah sa mu ji alheri.
Amin.
Sha Allah. Wace wurin rawa, wurin rawa take? Wacce za ta ɓata rawa? Ba ta za ta ɓata rawa. Wacce ta gaba za ta ɓata rawa.
Gyara mana.
Kai mu je Kano, birnin Kano alane. Lallami ka baka na dan bala.
A shirye ta kawai.
Ba ai uzuri za ka yi mata, ka san sabon shiga.
Ba ruwan sabon shiga. Duk wata kira ki da take na gurin in yau kika shiga gobe abin da wata ta shekara 3 ke ba shi zaki.
Ƙwarai da gaske.
In dai mace ce mai ɗaura zani da hannun hagu.
Ai duk sun iya. Ga su nan duk ƙoƙari.
Allah saka masani aka sale na sani mai bindiga ta halbe. A kawo baɗan agun dubaya. A kawo turakici
Ya ce a dakata da kiɗa.
Abin da ya sa ni tsaye da kiɗa.
Abin da ya sa ya tsaye da kiɗa.
Abin da ake jira ya samu.
Alhaji ya ce ya gano ta.
Wadda Allah ya ba sarauniya na wannan gidan.
Wannan Allah ya ba na wannan gida na wanga shekara, in ji Alhaji.
Ga wadda Allah ya ba.
La ilaha illallahu.
A rusa kiɗa da rusa
Alhaji ya ce a rusa kiɗa.
Alheri, a mata alheri.
Mana ba dai kiɗa da waƙa. Yan Kaduna lanta ina tuno da laugan.
Ni na kasa gane cin me ke faruwa. Wai ke baki ga wai liƙe ki mata ba?
Wai ke baki sani ba ya kuma kan wacce yarinya? Ai haka da kika je ajan Hajjo yana faka idan ki yana shiga ɗakin to shiru dai da ke dai na ƙyale.
Ke bakin munafika kika ƙi hiɗi nan ko?
To ni ina ruwa na, me a ciki?
Na san sirriya ne kan faɗan mutan tuge. Allah kawo mana ɗan arewa ɗan kuɗi. Mai hana ƙarya da ɗan arewa ɗan kuɗi. Har na kai suka shauku.
Wai wanda kuma yake nufi haka?
Sammani kenan. Dan gidan tsohon shugaban gundumar nan ne. Jiya ya dawo daga ƙasar waje. Dama yana zuwa gidan nan kafin ya tai da baban shi tura shi karatu. Amma kin ga daga zuwan shoɗin tsinan yarinyar ta ƙwace shi.
Ya ka taho mai idan ali kanai ina ali shakka raba gardaman matasa. Da ta da sarkin fada ɗan gidan fadama.
Wato hakikanin gaskiya ban taɓa haɗuwa da wata mace da ta kwanta min a rai face ke ba. Tabbas kin cika sunan naki DJ Gwal.
Haka ni ma ban taɓa ganin namijin da ya kwanta min a rai kamar ka ba. Baka ga yadda ka watsa taron nan ba?
To amma fa akwai wata matsala guda ɗaya. Ni fa idan zan ɗauki karuwa bana zuwa in je in kama mata gurin nan da ake biyan kuɗi. Ina da gida mai kyau da za mu je mu abubuwa.
Aya, ba damuwa ai.
Ka buɗe! Kai talle! Kai talle! Ka buɗe ƙofar nan mana! Ka buɗe mana! So kake kai mana kisan kai cikin daren nan? To wallahi idan baka buɗe ƙofar nan ba zan je yanzu cikin daren nan taso maka Alhaji. Wannan ai wulakanci ne, dan menene zaka zo kana duka mana mace?
To cikin kin ga yar hauce ki ma ta kin ga yayi.
Wallahi ke ko kin yi asara. Ya namijin bariki zaki ce ke kadai zai dinga kula ki, ba zai kula kowa ba. Har ke ki je kina faɗa akan shi. Baccin Allah ya kiyaye Dije bata nan, so kike kin je gurinta ne ki same ta ki je ku yi faɗa da ita? Ai ko wallahi kin lalace. Me haka?
Ai munafukai ne suka hada. Asaban Lakwaja ita ce ta hada saboda an gabana nan.
Ke ki Adama kaya kifi? Na ce Adama kaya kifi? Wahainiya ki ta kiyaye ramana, kina ji ban shiga shirgin ki fa kai ki shiga shirgina. Yo in ban da lalacewa ma irin taki, yo namijin bariki wani abun tinkaho ne, ke ba kya fita sabgar taki?
Ke ki tsaya iya huruminki domin ni ba na tsoron haɗa ƙirji da kowace karuwa.
Hey! Ayyararare! Sawa.
Kunga, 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 kinga. Kinga Adama, ki yi haƙuri. Duk wannan abubuwan da aka yi kawai ya riga ya wuce kawai ki bari sai mu je kemis in kai ki gudan tudde mai kemis ya dan dudduba min jikin ki tunda duka ne kawai dama babu rauni to alhamdulillah.
An koyi asara. A gama cirbanki kamar sakwara. Sannan a ɗauke ki a kai ki kemis wai ki an je a
Daga baya kenan ki kalle ni tsaf.
Wallahi na fi ƙarfin namijin bariki ya taɓa lafiyata. Ke barin faɗa miki. Ƙaramin kuturu yake allazi wahidin, babban kuturu kuwa sai dai ya Wahabu.
Munafukai, ai sai ku kama hanya ku wuce ku ba mu guri.
Da Allah ku ji, da Allah, da Allah ku ji, da Allah ku ji, da Allah haka. Cal cal kati kati mandu milinge ba ha cambo.
Baya kenan.
Mu je kemis. Mu je kemis Adama, mu je.
Sarki raya. Sarki raya.
Labbaika oga.
A warosa.
Sarki raya. Sarki raya. Shi ne ganja, shi ne ganja.
Babu wani alkawari da kai a kanta. Ya zama dole ka rabu da wannan yarinyar. Ko tare aka haife ku.
Ni burina a kullum ta yi rayuwa mai daɗi.
Zuciyata ta ki amincewa da yarinyar na a matsayin matar da zan aura.
Na yi farin cikin jin wannan.
Kai waye a cikin rayuwata da zaka ce me ya haɗa ni da shi?
Ni ne rayuwarki, kamar yadda ke ma ke ce rayuwata. Kamar yadda ba zan iya rayuwa babu ke ba, haka ke ma ba za ki iya rayuwa babu ni ba.
Ƙarya kake! Sai dai kai ne ba za ka iya rayuwa babu ni ba, amma ni zan iya rayuwa babu kai.
Malam, kai kuma waye? Ya za ka zo ka rusa mana farin ciki?
Kaga dalla malam ka saurara, ba da kai nake magana ba. Domin sanin ni waye a gurina ba alkhairi ba ne a gare ka.
Daban wahala tantance murmushin budurwa akan fuskar masoya uku. Wa ta fi so, wa ta tsana, waye zaɓin iyayen nata?
Kai!
Babs Media Concept su suka ce ku dora ta wannan mai fita da lakabin suna kamar haka haka. Kaddarar masoya.
Amira ce fa ta mare ka. Kamata ya a ce kana cikin farin ciki. Dama a ce wannan daman ni na same ta. Dalla yi mana dariya.
To in har shi talaka ne, da kai da kake faɗa kana ce mai talaka, da kai da shi ani ban ga bambanci ba.
Kowa sai ya mutu a nan wajen. Kun san a bala'in da kuke cikin nan kuwa?
San me yasa baba bai san aure na da Haidar me mai?
Kamata yayi yanzu mu je police station mu yi report.
Na haife ki ne saboda ke ma kin ingantacciyar rayuwa kamar yadda na ingantacciyar rayuwa. Kamar yadda iyayena suka bar ni zaɓi, na zaɓi ubanki a matsayin miji. Ke ma Allah yadda haka zaki yi zaɓi.
Fagen masoya uku, kowanne da nasa ta'annata. Ya yi matashi bisa ƙoramar maciji. Kafin ya ankara ya jikkata rayuwarsa.
Ba zan taɓa bari jinin kai zuba a ƙasa ba, saboda ina son ka.
Babu abin da ke riƙe so in ba zuciya da rai ba. Sannan yana da
Kai ka san muhimmancin jinin nan da ka zubda a ƙasa? Ka san muhimmancinsa?
Akwai dalilai ba kowa ya san.
Na tsane ka!
Zuciya makullai kice.
Na tsane ka! Ba na son ganin ka!
Ba mulki yake nufi ba.
Kaddarar masoya. Shirya shirin Umar Babs Ɗorayi.
Za mu je ko a shi ko a mu.
Kai ware da Allah fannan.
Babu wata ero finishing class.
Ni ba kashe kaina zan yi, haukacewa zan yi.
Shiri da saƙe-saƙen zuciyar tasa babu alheri. Labari da tsarawar shirin Abdul Intelligent.
Ni na san Ganja zai iya yin komai idan ya ga an taɓa ki.
Sun ja fage, sun ja daga. Wa yake shirin
Ni kike tambaya ma akan me?
Ba da umarni Muttaka Laziyo.
Amira da kake gani jinin jikina ne wanda yake gudana a jikina. Idan aka rasa jini a jikin mutum, me kake tunanin zai faru?
Mutuwa.
Lalle ku jinin jikinka zai kare, sannan kuma idan ka mutu babu wanda zai damu da mutuwarka. Ko kana so ko baka so, Amira ta wace.
Kaddarar masoya zai zo muku akan manhajar YouTube channel mai lakabin suna Babs Media Concept. Kaddarar masoya.